Ba ne. A'a, zama ne na ibada, zama ne na soyayya, zama ne na ba ni gishiri in baka manda, trade by barter. Shi yasa in ban manta ba, Allah yake giya mana mu maza: walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Idan matarka ta yi kwalliya, a matsayinka namiji ka shigo addinin Musulunci, ya ce ka yaba. Kuma kai ma ka je ka yi kwalliyan, ka ƙure a daka, ka kara hula, ka saka kaya, ka fesa turare yana ƙamshi. Ta tambaye ka ina za ka je, sai ka ce mata, ai na yi domin ki ne. Maza da yawa ba sa wannan. Idan namiji aka gan shi ya yi kwalliya, ya kara hula, ya sa a goge masa takalmi, to waje zai fita. Matan kuma kun ɗabi'antu da haka. Mace ba ta kwalliya, ba ta ado, ba ta shafa jambaki, ba ta shafa dangwala kumatu, ba ta kashe ɗaurin ɗankwali sai in za ta tafi asibiti ko za ta je suna ko za ta je aure. Ba kowace mace bane za ka zo ka same ta a gidanta ta yi kwalliya tana jiran mijinta ba. Ba kowace mace bane, ba na ce wai babu. Don haka mata ku gyara wannan. Kuma duk macen da ka ga ta yi kwalliya, mijinta ya zo bai yaba ba, daga ita ne. Ke kika jawo baya yaba kwalliyarki, saboda wata ta ɗauki komi a gidan miji tamkar salary ne. In ta yi kwalliya, da kuɗinsa; in ta yi abinci mai daɗi, da kuɗinsa; in ta yi sabon takalmi, da kuɗinsa. Akwai matar da in ta yi kwalliya ta maka girki mai daɗi, za ta zo ta kasa ta tsare. Da zaran ka zo kana wurga loma ɗaya, za a ce maka akwai cikon 350. To na ji, zan biya. Kana kai loma na biyu, za ta ce maka fa wayarta ta tsufa, a canja mata. Ta ƙara wurga loma ɗaya, za ta ce maka turarenta ya ƙare. Wasu ba sa ritsa mazajensu akan kawo damuwa sai sun masa wani abun alheri. Za a zanna a kasa a tsare. To fa akwai kaza. Ba a yi wa namiji wannan. Shi yasa maza da yawa, za ki yi kwalliya, ki yi dayis, ki yi duk adon da za ki yi, in ya zo ba zai yaba ba. Me dalili? Saboda ya san in ya yaba ma za a ce masa ya biya. Kun gani? Amma ai namiji kan hatta tafiya kika yi sai ya kamata ya yaba tafiya. Akwai matan da na sha faɗa a cikin gidan mazaje da ka san masu tafiya makarantar Islamiyya, daga ita fa sai ita da mijin a gida. Ba gidan haya ba, ba gidan gado ba, gidansu ne. Ba ta cire lufaya, ba ta cire katuwar riga in mijinta na gida. Wannan duka ai ƙauyanci ne. Wannan ana sa su ne idan har za a tafi anguwa. Mata, ku kiyaye waɗannan. Idan mijinki ya yi kwalliya, ki yaba, shi ma zai yaba naki. Mata, ku ji tsoron Allah. Akwai yara ƙanana har sun fara gane ku. Wai yaro in ya gama masa ta shiga bayan gida ta yi wanka ta fito, ta ɗauko dutsen goge kaushi ko faso tana gogewa, sai ka ga ɗan ya zo ya dafa kafaɗan mamarsa: "Mama, ni ma da ni za a je," saboda ya san ba a goge kaushi a zanna a gidan babansa. Wannan wani irin abu ne? Mace fa ba ta da wani babban ibada a duniya da ya fi zaman aure, kuma babu wani ibadan da ya kai aure lada, in ji manzon Allah. Mata, mijinki kin zo kin ajiye masa abinci a dining table, ku saurara da kyau ku ji sako daga bakin babba dan babba, farin jakada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk matar da ta kawo mijinta abinci don ya ci, da ya yi loma ɗaya sai ji gishiri bai ji ba ko magi bai ji ba, sai ya miki magana.
Take kika tashi kika tafi kicin, kika ɗauko Maggi ƙulli ɗaya, kika zo kika marmasa masa a cikin abinci, Manzon Allah ya ce an rubuta miki ladan umura kika yi. Ladan me? Umura. Manzon Allah ya ce duk matan da mijinta ya dawo daga ofis ko kasuwa, ya zo yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu," kika tashi da fara'a, duk haƙorinki guda ɗaya da ya gani za a rubuta miki lada 10. Lada nawa? 10. Saka hannunsa a hammatanki kin riƙe, za a turo mala'iku guda biyu, ɗaya na rubuta miki lada ke da shi, ɗaya na kankare muku zunubi ke da shi, har sai lokacin da kika cire jikinki daga jikinsa. Daga inda kika taro shi, duk taku da kika yi guda ɗaya, taku ɗaya lada 10, ɗagawa kankare zunubi 10. Babu abun da yake da ladan aure. Ki je ki ɗauko masa abinci ki ajiye, idan tuwo ne ki matsa, ki matsa, ki matsa, ki ɗanɗana, ki bashi a baki. Kina yin haka za a baki lada 10. Kika ɗibo ruwa kina ba wa mijinki kullum zai ci abinci, za a shayar da ke ruwan Alkauthar, ruwan da idan mutum ya sha shi ba shi ba sake jin ƙishirwa, sai dai ka sha ruwa don sha'awa kawai. Kuma duk wanda ya sha ruwan Alkausara sai ya shiga aljanna. To amma mata, ba waɗannan abubuwan kuke dubawa a gidan aure ba. La jikinta da datti, mijinta in ya zo ji daɗi, ruwan da ta yi wanka da shi. An jima za mu yi sallan azahar. Mace da take da aure ta yi sallan azahar, wanda ba ta da aure ta yi azahar. Sai ta yi azahar ƙwaya ɗaya, biyu, uku, biyar, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, ta iso mai aure. Goruwa kenan wanda ba ta da miji, in ma sallan nata ya karɓu, saboda rashin nutsuwa ba saurayi tsayayye ma ana sallah ana surutu. Mace mai aure, duk da malamai suna ganin hadisin da'ifin hadisi ne, akwai maganganun malamai a kai. Mace mai aure daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, idan kika yi waɗannan abubuwan, ladan da za ki samu ba a magana. Bari mu faɗe su kamar haka. Mijinki yana bacci, lokacin tafiya ofis ɗinsa ya kusa, kika kai masa ruwa bayan gida da towel, kika zo kika tashe shi tasarwar soyayya. Idan ana zafi, ta inda ake tada ɗa namiji daban ne. Idan ana sanyi, ta inda ake tada ɗa namiji daban ne. Mata ku sani, ku koyi wannan ilimin, ta ina ake tada namiji yanzu ana zafi. Ya ake tada ɗa namiji idan ana zafi? Akwai wata in za ta tada mijinta, da kika san annabi da kafuri, dundun sama za ta yi, tashi. Ba a wannan, a firgice za ta tashe shi. A'a, ki tashi mijinki, kai shi bayan gida in kina so ki samu wannan lada. Wanke kayanki, ki masa wanka. Yanzu aka ce za a fidda mata masu yi wa mazajensu wanka a nan wajen, wallahi kaɗan ne. Ya Usman, wallahi kaɗan ne, da ƙyar a samu guda biyar. Amma mazan ma wani lokaci akwai ƙauyanci. Wani miji an kama shi an kai shi bayan gida za a masa wanka, ke me haka? Sai ka ce yaro. A'a, ai kai yaro ne, jariri ma. A wanke ka tas, a fito da kai, a share maka ruwan jikinka da towel, a caje maka gemu, a shafa maka mai, a sa maka kwalli, a ɗan sa ma jambaki kaɗan a kan leɓinka. Allah. Kaya, a je a nemo too much. Kar ki yadda idan mijinki zai fita ba kya kula da yadda yake fita. Bari in gaya muku wani abu, na rantse.
Ki kula da kyau ki gani, mijinki kan in zai fita too much yake yi? Domin duk namijin da baya fita too much, wani lokaci za a dinga zaton cewa damuwar daga ke ne matar. Shin hularsa ya yi kalan kayansa? In bai yi ba, akwai wani zare da ya yi kalan hular? Takalminsa fa, agogonsa fa, zobbensa fa? Too much za ki dinka wa mijinki. Ki koyar da shi ya saba da too much. Ki shafa masa komi da komi. Zai fita? Damun bai fita ba sanda ke bata kwalliya. Ya fita. To amma ina, da mazan da matan duk an zama fala saddaka wala sallah. Ba sadaka ba sallah, sun ɗunɗun ma ɗunɗun. Zaman auren ake yi kawai, ba a san mata ina za a dinga jin daɗin zaman auren ba, ba a ma san me ake a cikin zaman aure a ji daɗinsa ba, ba a yi. Ita ta zamo ya fendo, kai ka zama ya takko. In akwai masu sunayen nan su yi haƙuri. In ana soyayya ɓoye wani suna ake. An yi sunan mijinki Bello, ina laifin ki ɗan sa masa ko wani suna mai daɗi irin sweetie, my honorable, my endocardium, my myocardium, my pericardium. Ki gaya mijinki wannan sunaye. Amma zaman auren haushin juna ake ji. Ka ga mata da miji a falo, kamar irin zamaninmu na yanzu, tana riƙe da waya, ta kalli kudu, ya kalli arewa. Kun san ya kallon yake? Kansa na arewa, kanta na kudu, kanta na wajen ƙafarsa, kanta na wajen ƙafar shi. Wannan wanne irin ƙauyanci ne? Ba haka ake yi ba. Mata kan ba iskanci ba ne in ka zo ka zanna. Ai da mata da yawa in za ka zo ka ajiye su, na sha faɗa, me amfanin kujerun da ake kawo muku a ɗaki, three-seater da two-seater? Mata da yawa ba su sani ba. Me amfanin su ba a sani ba. Ai aure soyayya ce, ba zaman gaba ba ne. Duk macen da mijinta zai kwanta, ta je a falo a kujera three-seater, ta shiga uwar ɗaki ta ɗauko filo ta bashi ya kwanta, idan aka ce a nemo 'yar ƙauye, ita ce number one. Nana Aisha ta ce manzon Allah babu inda yake filo in ba a cinyata ba ko a ƙirjin Nana Aisha. Kaji ta ce mata baina haƙinati wa zaƙinati, hal alfahari take. Annabi a ƙirjin Nana Aisha ya rasu. To mata ku gyara. Akwai macen da idan dai wai za ta yi hugging ɗinka, ka saka hancinka a ƙirjinta, na rantse da Allah za ka zata kamar irin wani sunan arne za ka yi tana tashi bulus buyi. Ba za ka iya haɗe yawu a ƙirjinta ba. Akwai matar da in kai filo da cinyarta, na rantse da Allah, warin da zai na fitowa a tsakankanin cinyanta, matse matsinta, za ka zata ya san kwata ake yi. To a hakan kuke so a yi soyayya? Baki da turare kala daban-daban. Wata yanzu a nan wajen amarya ne, kace mata mu je kan dressing mirror ki, na farko ba ta da shaving cream, ba ta da shaving stick, na duk ba ta da shi, ba ta da body shower, ba ta da hair spray, ba ta da tongue spray. Abu biyar ɗin nan sai ka nema akan dressing mirror ɗinta baka samu ba. To zaman aure zama ne na ibada, na jin daɗi, na soyayya, na barkwanci. Na manzon Allah kansa yana barkwanci da matansa, amma wani baya dariya da matarsa. Wani in kaga zai yi dariya da matarsa, to yana buƙatan wani abu ne a lokacin, amma daga wannan ya wuce, no nonsense ne. Ba ɗabi'ar Annabi ba ne ana wasa da mata. Manzon Allah har guje-guje da waye a cikin matansa? Da waye guje-guje? Nana Aisha.
Akwai mata a nan wajen wanda mijinta yake guje-guje da ita? Akwai mata a nan wajen wanda mijinta ya saya muku ball ku dinga ɗan yi a cikin gida, ko keke, yana ɗaukan ki chilling, ku je ɗan chilling haka, ku je ku dawo, ku je ku shiga wani ɗan lambu, ko ku je ku hau lilo? Waye mijinta yake ɗaukan ta kai ta wajen lilo, su hau lilo, ya hau nan, ya ta hau nan, ana kira'a? Ya wannan shi ma yana daga ciki. Yawwa, ba wai mata kawai shikenan tana zanne a cikin gida, daga TV sai TV. Shi yasa mata suka makale wa wata tasha wai Arewa 24, babu gidan da ba a kallonta. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ganin cewa lokaci ya karato, gashi ayoyin da aran ya karanta mana ko guda ɗaya ba mu fassara ba. To amma ku mata da mun babban abin da za gane ibadan ku shine zaman auren nan. Duk haddanki a Ƙur'ani, duk azuminki, duk ƙiyamun lailinki, idan mijinki baya jin daɗin zama da ke, Allah ba zai kalle ki da fiskar rahama ba. Kowa a nan wajen na baki assignment, ki ga kullum mijinki in ya dawo kin bashi dariya. Ki tanadi maganganun bashi dariya, ki tanadi abubuwan da zaki faranta masa rai in zai fita ya dinga ganin su. An gane? Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وعلى كل شيء قدير. Ya Allah, muna roƙon ka samu yi ƙarshe mai kyau. Akwai ɗaya daga cikin 'yan hisban mu wanda an mata rasuwa. Muna roƙon Allah ya ci wanda ya rasu. In mace ce, Allah ya ji kanta, in namiji ne, Allah ya ji kanshi. Mu da muke raye, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Duk masu nufin mu da sharri, Allah ya mai da sharrin a kansu. Duk masu nufin mu da alkhairi, duk inda suke, Allah ya haɗa mu da su. Ina muku addu'an Allah ya ƙara muku zaman lafiya da aminci da mazajenku. 'Yan mata wanda ba su da aure, wata ko saurayin ma ba ta da shi, tana nan tana yawo a cikin gari kamar leda bag. Allah ya kawo saurayi na gari wanda zai aure ki, ba ɗan yaudara ba. Bazawara, in komawa gidan tsohon mijinki shi ya fi alkhairi, Allah ya mai da ke. In wani sabon auren ne, Allah ya haɗa ki da sabon miji wanda ya fi shi alkhairi. Wanda suke zanne a wajen mazajensu, ke ɗaya, ina miki addu'an Allah ya ƙara miki zaman lafiya da mijinki. In ku biyu ne, Allah ya ƙara haɗa kanku da ke da abokiyar zamanki da mijinki. In ku uku ne ma, Allah ya ƙara haɗa kanku, ya saukar muku da arziki ta inda ba kwa tsammani. In ku huɗu ne, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakaninku da mai gidanku. Wannan anguwa muna mata addu'an Allah ya ƙara mata albarka. Kwamiti ɗin da suke kula da wannan tafsiri, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Akwai 'yan uwa masu ɗauka mana karatu, zan fara daga aran Malam Usman da yake ja mana baki, yana da bukatu da yawa a wajen Ubangiji, Allah ya biya mishi. Akwai ɗan uwa Malam Isa Wali da shi Malam Usman da Malam Abbas da Malam Aminu, duka bukatun ku na alkhairi Allah ya biya muku su. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.